Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Mutum da Aljan kashi na 9 daga bakin Bashir Abdulaziz Fulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Yarima Kamsus yake ayyana a cikin ransa cewa anya suna Namrita za su ɗauki shawarar da ya ba su cewar su manta da batun ɗaukar fansa akan mahaifinsa, kawai su bar shi da duniya ta yi musu sakayya. Abu na biyu da zuciyarsa ta tambaye shi shine, akan wani dalili za ka kama yin soyayya da wacce take son kashe mahaifinka? Ai wannan kuskure ne babba, domin babu komai a cikin ƙarshen wannan soyayya face nadama, baƙin ciki da rashi, saboda yana ji yana gani zai rasa masoyiyarsa tunda ba zai iya kare ta ba daga sharrin mahaifinsa. Haka dai Yarima Kamsu zai ci gaba da yin irin waɗannan tunaninnika har zuwa goshin asuba, sannan barci ya sace shi bai sani ba. Al'amarin Namrita kuwa, lokacin da ta koma wajen ɗan uwanta jarumi Zaihas, sai ta iske shi a zaune ya yi tagumi yana tunani cikin alamun tsananin damuwa. Motsin tafiyarta ne yasa ya ɗago kai da wuri ya dube ta cikin alamun firgici, yana mai jan dogon numfashi domin a zatansa wani hari aka kawo masa. Cikin hanzari Namrita ta je ta zauna dab da shi, ta dafa kafaɗarsa ta ce, ya kai ɗan uwana, wanne irin tunani kake haka mai nuna alamun tsananin damuwa? Sa'ad da Zaihas ya ji wannan tambaya sai ya kawo gauron numfashi ya ajiye, sannan ya dube ta ya ce, duk abin da ya faru yanzu tsakaninki da Yarima Kamsus na gani a cikin madubin tsafi na. Wanne hukunci kika yanke dangane da shawara da Kamsus ya baki? Ki sani cewa duk abin da ya faɗa miki gaskiya ne, ya kamata mu san irin matakin da ya kamata mu ɗauka. Yayin da Namrita ta ji wannan batu sai jikinta yi ɗan sanyi, ta ɗauke hannunta daga kafaɗarsa ta yi shiru tana mai ɗan sunkuyar da kanta ƙas. Daga can sai ta ɗago kai ta dube shi ta ce, shin ka manta ne da alƙawarin da muka ɗaukar mahaifiyarmu cewar komai daren daɗewa sai mun yanko kan sarki Alkasim mun kai shi har gaban kabarinta tun kafin ta mutu? Ka tuna cewa baƙin cikin kisan da sarki Alkasim ya yi wa mahaifinmu ne ya sa ta kamu da ciwon zuciya har ya zama sanadin ajalinta. Mun rasa uwa, mun rasa uba, duk saboda sarki Alkasim. Abu ɗaya na yarda da shi, za mu daina gaggawa a ƙoƙarin hallaka sarki Alkasim, za mu ci gaba da bi sannu-sannu a hankali har zuwa lokacin da za mu cika burinmu. Don haka daga yau ba za mu sake kai masa hari ba har sai mun isa birnin sarki Masarar Anjana. A can ne ma za mu samu damar da za mu hallaka ya cikin kwanciyar hankali. Ko da jin wannan batu sai Zahaz ya dubi Namrita a cikin mamaki ya ce, ta yaya kika san cewa za mu fi samun dama a can birnin sarki Masarar Anjana? Namrita ta yi murmushi ta ce, abin da sarki Alkasim bai sani ba shine duk abin da yake takama da shi sarki Masarar Anjana ya fi shi. Tabbas sai mun je can zai raina kansa. Na sani cewa sarki Alkasim yana da girman kai gami da jin izza, shi kuma sarki Masarar Anjana abin da ya tsana kenan, don haka ba zai saurara masa ba. Lokacin da Namrita ta zo na azancanta sai jarumi zai haza gyaɗa kai gami da ajiyar zuciya, sannan ya ce, tabbas yanzu na gamsu da jawabinki, don haka za mu ci gaba da bin tawagar tasu a sirrance har mu isa can birnin sarki Masarar Anjana. Lokacin da gari ya waye bayan an yi kalaci kowa ya gama kintsawa, sai sarki Alkasim ya sa aka tara gaba ɗayan jama'arsa da ke cikin tawagarsa a gaban tantansa, sannan ya miƙe tsaye dubi miliyoyin jama'ar waɗanda idan mutum ya dube su sai ya ga gaba ɗaya kamar mutanen duniya aka tara saboda yawansu. Ko da sarki Alkasim ya fito daga cikin tantansa sai aka yi tsit tamkar babu wani abu mai rai a cikin dajin, domin banda sautin iska da na ɗaiɗaikun tsuntsaye babu abin da ake ji. Nan take sarki ya hau kan wani dutse mai tudu ya kalli gabas da yamma, kudu da arewa, ƙarewa gaba ɗayan jama'a tawagar kallo a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 5 ba saboda ƙarfin sihirinsa da na tsafinsa. Amma bisa mamaki sai ya ga babu Namrita da Zaihas a cikin tawagar. Tuni sarki Alkasim ya ayyana a ransa cewa yau ne ranar da zai kama waɗannan maƙiya nasa ya yi musu kisan gilla a bainar jama'a, saboda babu yadda za a yi su iya shiga cikin birnin Masarar Anjana face suna cikin tawagarsa, tunda a cikin yankin ƙasarsa suke, kuma kowanne jarumi ko mai barkwanci ko mai wata baiwa dole ne ya shiga cikin tawagar ƙasarsa ko nahiyar da yake kafin ya samu damar shiga cikin birnin sarki Masarar Anjana.
Bayan Sarki Alkasim ya gama nazarin gaba ɗayan jama'ar tasa, sai ya gyara murya sannan ya ce, ya ku jama'a ta, ku yi sani cewa yau ne za mu ci gaba da yin wannan gagarumar tafiya zuwa birnin sarki Masarar Anjana. Ku sani cewa idan aka fara yin wannan tafiya babu ya da zango face bayan kwana uku uku har mu isa can, sannan babu karɓar baƙo a kan hanya. Duk wanda aka kama da baƙo a cikin wannan tawaga hukuncin kisa ne a kansa. Ko da jin wannan batu sai hankalin kowa da ke wajen ya dugunzama ainun. Aka fara kace na ce ana mamakin yadda za a iya yin tafiya har tsawon kwana 3 babu ya da zango. Ko da sarki ya fahimci bayanin da ya yi ya bai wa kowa mamaki, sai ya murmushi ya ce, kar ku yi mamakin komai dangane da dukkan al'amari na, tunda kun san cewa zan iya yin abin da ya fi haka. Da wannan furuci nake ba da umarnin a fara shirye-shiryen tafiya. Kafin sarki ya gama rufe bakinsa, tuna an fara ɗibar kaya ana ɗora su akan raƙuma, dawakai, alfadarai har ma da shanu. Sai da ya zama cewa babu kowa a bakin tantan sarki face mutum biyu, wato daga sarki sai Yarima Kamsos. Tsawon 'yan daƙiƙu suna tsaye suna kallon yadda ake ta shirye-shiryen tafiyar, ɗayansu bai ce uffan ba. Daga can sai sarki ya gyara murya ya dube shi a cikin murmushi ya ce, hakika ka baiwa Namrita shawara mai kyau da kace da ita su manta da batun ɗaukar fansa a kaina. Ko da jin wannan batu sai zuciyar Yarima Kamsus ta buga da ƙarfin gaske, ya firgita ainihin kuma ya kamu da tsananin mamaki kuma ya shiru bai ce komai ba. Sarki ya sake murmushi a karo na biyu ya ce, idan Namrita da ɗan uwanta Zaihar sun ɗauki shawararka sun daina farautar rayuwata, ni ma zan ƙyale su, amma na yi maka alƙawarin duk ranar da suka sake yin gangancin kawo min hari a wannan lokaci zan zare musu rushin numfashinsu. Wannan shine kashedi na ƙarshe, kuma saƙo ne nake baka yanzu ka isar da shi a gare su. Alfarma ɗaya zan iya yi musu, idan har suka zo gare ni bisa lumana zan roƙe su gafara bisa abin da na yi na kashe musu mahaifi ba a kan laifinsa ba. Ka sani cewa a ƙa'idar sarauta kisa a wajen sarki ba laifi ba ne, sai dai a kira ya kuskure, saboda duk harka ce ta mulki. Duk sarki na gari mai cikakken iko da isa gami da kamala baya durƙusawa wani, ko da kuwa ɗan uwansa ne sarki. Ko da sarki Alkasim ya zo na a zancensa, sai ya kwala wani hadiminsa mai suna Kailub kira, ya ce, maza ka janyo min doki na. Nan take Kailub ya ruga zuwa inda dokin sarki yake. Kafin ya zo da dokin tuni sauran hadimai sun kimtsa sarki, sun ɗaura masa ɗamararsa, an kawo masa takalmansa an ajiye a gabansa ya sanya, kuma an shirya masa kayan yakinsa a jikinsa. Ko da gana haka sai shi ma Yarima Kamsus ya ruga zuwa nasu tantin ya shiga kimtsa da sauri sauri, nasa hadimin na taimaka masa. Lokacin da sarki Alkasim ya gama shirin sa tsaf, ya hau bisa ingarman dokinsa mai launin ruwan ƙasa ya zauna, sai ya wuce kan gaba. Gaba ɗaya miliyan jama'a da ke cikin tawagar sai suka biyo shi a baya ɗu. Aikace mutanen duniyar ne kaf suka yi hijira za su koma wata nahiyar daban. Ohoho, hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce dole ne a ce da namijin mijin iya baba, domin duk wanda ya ga sarki Alkasim a wannan lokaci saboda kwarjininsa da cika idonsa da kuma irin gagarumar higar yaƙin da ya yi, dole ne ya tsorata da al'amarinsa saboda ya zama tamkar zaki ubar dawa. Kallo ɗaya mutum zai yi wa sarki Alkasim ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi saboda ƙirarsa gaba ɗaya irin ta zaki ce. Kai da gani ka san cewa dole ne ya kasance masifaffen ƙarƙarfa. Sarki Alkasim ya kasance dogon mutum mai murɗaɗɗen jiki cike da ƙwanji gami da jijiyoyi, yana da yalwataccen ƙirji cike da gashi, kuma a fuska ya kasance kyakkyawa abin kwatance, amma kusan koyaushe fuskar tasa a murtuke take tamkar bai taɓa yin dariya ba. Tabbas barewa ba ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Yarima Kamsus ya gado mahaifinsa a sura da cikar zati, sai dai zuciyarsa ba ta da tauri irin ta mahaifinsa ma. Ana mahaifinsa a nan ya fi sarki Alkasim walwala da annurin fuska, kuma ya fi shi tausayi gami da jin kai, sai dai suna tsananin kama da junansu tamkar Hassan da Husaini, kawai shekaru ne ya bambanta su gami da tsohon ƙashi. Shi dai sarki yana da saje mai kauri, gemu mai tsawo da gashin baki mai yawa. Shi ko Yarima Kamsus ba da saje da gemu, sai ɗan siririn gashin baki wanda ya yi wa leɓensa da haɓarsa ƙawanya. Abin gwanin ban sha'awa, kuma koyaushe yana tattare da dogon gashin kansa, ya tattare shi ya ɗaure su ya zube bisa gadon bayansa. 'Yan matan ƙasar birnin Misira da yawa sun ɗumauce a cikin soyayyar Yarima Kamsus saboda ƙwarjininsa, kyawunsa da kuma baiwarsa ta jarumtaka. Kai wasu ma sai da suka zama tamkar zautattu saboda yawan begensa da ambatonsa, amma ba a taɓa samun wacce ta burge shi ba bare ma ya yi soyayya da ita. Shi kansa a halin yanzu da ya zuciyarsa na begen jaruma Namrita, kamuwa ya da tsananin mamaki har yana tambayar kansa a cikin zuciya yana mai cewa, akan wani dalili nake tunanin Namrita alhalin na ya haɗuwa da matan da suka fita kyau, matsayi da ɗaukaka? Amsar da Ya kasa baiwa kansa kenan a duk lokacin da wannan tunani ya bujuro masa. To wai shin yadda na ji na kamu da son Namrita, haka ita ma al'amarin yake a ranta kuwa? Ta yaya zan gane hakan alhalin har yanzu ba mu fito ƙuru-ƙuru mun bayyana wa junanmu komai ba? Ai ita ce ya kamata a ce ta fara bayyana min sirrin zuciyarta, tunda ni ɗan sarki ne, ita kuwa ba 'yar kowa ba ce. Haka dai ne Kamsu yake ta irin wannan tunani da wasu wasan zuci marar kan gado a duk sa'ad da tunanin Namrita ya bijiro masa. Kamar yadda Sarki Alkasim ya faɗa, haka al'amarin ya kasance. Wato tun da aka fara wannan tafiya babu sassauci, ba ya da zango ba sai bayan kwana uku uku, kuma dare da rana a cikin tafiyar ake, hatta abinci akan ababen hawa ake ci, kuma ko buƙata ce ta kawo mutum ba a tsayawa a jira, sai dai a bar shi a baya kawai, da ya biya bukatarsa idan ya kammala ya ruga da gudu ya riski tawagar. Kai ko barci ne ya kawo mutum sai dai ya yi akan dokinsa ko raƙuminsa ko alfadararsa. Sau tari sai dai ka ji tun mutum ya faɗo ƙasa daga kan abin hawan saboda magagin bacci, sai dai ya miƙe tsaye zumbur a firgice ya sake ɗana abin hawan nasa. Wani babban abin mamaki shine babu wanda yake jin gajiyar tafiyar a jikinsu har sai an yada zango bayan cikar kwanaki 3. Haka dai darare suka ci gaba da shuɗewa har ya zamana cewa saura kwanaki 3 kacal a iso birnin Sarki Masarar Anjana, wanda ke nashiyar ƙasar Sin, inda aka yada zango a cikin wani babban daji wanda ake kira da suna Darul Samjul. Shi dai wannan daji na Darul Samjul, masana matafiya da masu bincike sun tabbatar da cewa babu wani daji mai girmansa, tarin nemominsa da kuma yawan dabbobi, babu tamkarsa a duk faɗin duniyar nan. Don haka yana da haɗarin gaske saboda babu irin kalar mugayen halittun da babu a cikinsa. Kai sai mafarauci ya cika babban bar da yake iya shiga cikinsa ya yi farauta, in ba haka ba kuwa sai dai a ɗauko gawarsa a ciki. Ko da aka iso farkon wannan daji, sai Sarki Alkasim da ke kan gaba ya ga dokinsa ya yi turjiya, yana mai haniniya gami da daga kafafunsa na gaba sama, kuma ya ja da baya kaɗan cikin alamun firgici tamkar wanda ya hango wani mugun abu a gabansa. Ai kuwa nan take sauran dawakai da sauran alfadarai da raƙuma suka yi koyi da wannan doki na sarki, aka rasa ɗayansu wanda zai ƙara gaba ko da taku ɗaya ne. Ko da ganin abin da ya faru sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Alkasim, ya bushe da dariyar farin ciki a lokacin da kowa ke firgici. Aka yi tsir ana kallonsa kawai cikin al'ajabi. Kawai kuma sai aka ga Sarki Alkasim ya sauko daga kan dokinsa, ya tsugunna ƙasa bisa gwiwarsa guda, ya ɗebi ƙasa ya hinshina cikin hanzari da murna, ya juya ya dubi Sarkin Yaƙi da Yarima Kamsu yana ya ce, tabbas mun iso dajin Darul Samjul, dajin da na daɗe ina burin son zuwansa domin na yi farauta a cikinsa. Maza mu yada zango a nan a kafa tantuna tun dare bai soma ba, sai tun da dare ya soma sai gobe da safe sai mu yi shirin shiga farauta cikinsa. Ya kai Sarkin Yaƙi, ka zaɓo manyan jarumai a cikinmu guda 40, in ka shirya mana gasar farauta a cikin wannan daji na Darul Samjul, lallai ka sa kanka da Yarima a cikin wannan gasar. Ko da jin wannan batu sai mamaki da tsoro ya kama gaba ɗayan jama'ar da ke cikin wannan tawaga. Sarkin Yaƙi da Yarima Kamsun ne kaɗai ba su yi wani gezau ba, wanda ba komai ne ya firgita jama'ar ba face kowa ya daɗe yana jin wannan dajin Darul Samjul ana cewa komai hatsibibancin boka kuma farauci ko kuma jarumi yana hakkarsa. Akwai abubuwa masu tsananin wahalar gaske waɗanda ba a samun su sai a dajin Darul Samjul, kuma mutane da yawa sun hallaka a ƙoƙarin nemo waɗannan abubuwan a cikin dajin. Kai an ce ma komai yawan ayari ko na fatake idan suka zo gifta ta cikin dajin Darul Samjul, to sai kaso 2 a cikin ukunsu sun zama gawa, kaso ɗayan ma sai sun kasance da ƙwaƙuran mayaƙa matsafa da jaruntaka sannan za su tsira, kuma duk da haka ma sai da yawansu sun samu mugayen raunuka a jikinsu. Ba tare da bata wani lokaci ba aka yada sansani a bakin wannan daji na Darul Samjul, aka shiga kafa tantuna, aka shirya kayayyaki. Sai dai mutane da yawa a firgice suke, musamman mata hadiman da aka taho da su, saboda jiyo sautin kukan mugayen dabbobi da tsuntsayen dajin, duk da cewa suna nan suna can nesa da su, saboda kuka ne mai irin wani bakon sauti wanda kunnuwa ba su taɓa ji ba. Bayan an gama kafa tantuna, an ci abinci, an zauna ana hutawa, kowa ya samu nutsuwa. Yarima Kamsun na zaune a cikin tantinsa tare da waɗansu kuyangi guda uku suna ɗebe masa kewa. Ɗaya daga cikinsu na bayi labari mai daɗi na ban dariya. Sai ga Sarkin Yaƙi ya shigo cikin tantin nasa. Ko da ganin sa sai kuyangin suka bar su su biyu rak. Sarkin Yaƙi ya risina ya kwashi gaisuwa, sannan ya ɗauko wata takarda daga cikin aljihunsa wacce aka yi rubutu a kanta da baƙar tawada ya miƙa masa, ya ce, ya shugaba na, wannan takarda na ɗauke da sunayen jaruman mu guda 40 waɗanda sarki ya umarce da na zaɓo su domin shiga gasar farauta da ya ce Na shirya mana gobe da safe. Ko da jin wannan batu, sai Yarima ya karɓi takardar da sauri ya fara dubawa, inda ya fara yin arba da sunan sarki, sannan nasa da na sarkin yaƙi. A can ƙarshen sunayen kuma ya ga sunayen ɗansu jarumai guda biyu wanda ake kira Ramses da Hatayan. Sai ya ɗago kai ya dubi sarkin yaƙi cikin mamaki ya ce, saboda me za ka sanya Ramses da Hatayan a cikin wannan gasa, alhalin suna jinyar raunukan da suka samu a yaƙin da sarki ya tura su watanni 4 da suka gabata? Ko da jin wannan tambaya, sai sarkin yaƙi ya yi murmushi, sannan ya ce, ya shugabana, ai duk sun samu lafiyarsu, kuma kowannensu ya amsa min da bakinsa cewa zai iya shiga wannan gasa. Ba ka ga yadda ma suke farin ciki da yin wannan gasa ba. Yayin da Yarima ya ji wannan batu, sai al'amarin ya sake ɗaure masa kai, saboda shi da ya saninsa irin raunukan da Ramjus da Hatiyan suka samu ana iya yin shekara guda ana jinyarsa. Ya za a ce har sun warke a cikin watanni 4 kacal? Kawai sai Yarima ya kaɗa kai ya dubi sarkin yaƙi ya ce, to menene yanayin wannan gasar? Ina son na ji yadda aka tsara ta. Sarkin yaƙi ya gyara murya sannan ya ce, abin da na tsara shine gaba ɗayan mu 40 ɗin za mu shiga cikin dajin Darul Samjud a ƙasa bisa ƙafafuwanmu mu yi farautar dabbar farko wacce muka yi arba da ita. Dokar gasar ita ce ba za a harbi dabbar ba ko kuma a sare ta da makami, sai dai a ƙure mata gudu a kamo ta da ƙarfin tsiya. Ko da mutum ya samu nasarar kama ta shi kaɗai, sauran jaruman gasar za su iya ƙwace ta daga hannunsa, sai dai ƙarfinsa da basirarsa da zafin namansa su ƙwace shi, ya dawo da dabbar a hannunsa har zuwa nan sansanin namu, shine ya tabbata ya lashe gasar. Ko da sarkin yaƙi ya zauna a zancen, sai Yarima Kamsu ya doguwar ajiyar zuciya, sannan ya dubi sarkin yaƙi ya yi masa ɗan guntun murmushi ya ce, tabbas ka iya shirya gasa mai matuƙar wahala, ai ko sarki da kansa a ce sa'a ce za ta iya ba shi nasara a wannan gasa, ba wai ƙarfinsa da dabararsa ba. Sai dai ka manta da abu guda a cikin wannan gasar. Cikin mamaki da ɗauki sarkin yaƙi ya dubi Yarima ya ce, menene abin da na manta da shi? Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin amsar wannan tambaya. Ma haɗa littafin Mutum da Aljan kashi na gaba daga naku Bashir Abdulaziz Bulango a har kullum. Nagode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.